Wannan ayoyi suna zamanto izina ne ga duk musulmi ya san idan zai magana a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara harshensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya ce laysal kadhibu alayya kal kadhibi ala ahadikum wa faman kadhaba alayya muta'ammidan falyalij an-nar. Yace yin ƙarya a gare ni bai kama da fa yin ƙarya ga wani. Kaga kenan a wancan martaban ma yadda ka san ƙarya dai ai haramun ce ko ma wane ne ka dangana wa ƙarya ai ka aikata haram ko. Amma annabi ya ce kuma duk tare da haka da yake martabar shi a cikin ko ina ma daban ne, ya ce to fa a ƙagi ƙarya a dangana masa ba bai kama da a ce wani ne aka dangana wa ƙarya.
Allahu akbar.
Duk da ƙaryar da za a dangana masa da wanda za a dangana wa wata da wani dukkan su gaba ɗaya haramun ne, amma kuma a martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin ƙarya a gare shi bai kama da dangana wa wani mutum ƙarya. To haka kuma yin magana talaffuz, idan mutum zai yi magana dole ya gyara harshensa. Harshen da wasu mutane masu da'awar musulunci da sunna suke amfani da shi wajen magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu ladabi a ciki. Su kansu kuwa ya kamata su gane wannan. Suna amfani da wasu lafuza wanda babu ladabi a ciki.